Wata in za ta miki ƙarya, in ta ga kina da mota mai kyau, ta ba za ta samu ta miki ƙarya ba, sai a samu wanda ta fi motan ki tsada. Domin wanda zai maka ƙarya, wanda zai baka riga, an ce duba rigan wuyansa. In ta zo tana cewa wallahi tallahi ai kuɗi kaza kaza, to ke kin ganta tana kula, ta zo da wayanta da robalin, ta zo tana miki ƙarya, ya zaki ki yadda? To ƙarshen ƙarya sai ta zo miki da iPhone 13, sai ta zo miki da shi. In ta zo miki da shi, ko iPhone 12 ta zo miki da shi, to in ta ce ke kuma ta ce, ah, wannan me kike wannan Tecno, haba haba yayi wannan, haba, kamar ke za ki riƙe wannan, haba, babban yarinya irin ki, haba haba, wannan me zaki, to ta ina zan samu? Ah, ni wallahi in kin ga dama shikenan. Sai ta shirya makirci, ta ce, ai nan a bukin wance da kika yi nan, wani Alhaji wane ya ga hoto ina nunnunawa ya gani, ni na rasa mata inda ya gani, ya ce wallahi ya ce ko miliyan nawa zai kashe, wallahi sai shi yana son ki. A'a, sai ta ce to a'a, wannan abin mamaki, to ina ya gani? Ita kuma gaba ɗaya rana a fara'an ƙarya take, amma ba fara'an ko miji ya zo tana yaƙi ne, amma zuciyarta yaƙi ne wancan abin take tunawa. To mata suna da sharri da yawa, sai wanda Allah ya kare su. Ko mu masu magana ba mu isa mu kare ba, sai dai karewan Allah. Amma in Allah ya kare ka, to shikenan, ka go kuma ka nemi kariyan Allah. Ba a ce ma mata wai kai kafi ƙarfin mata, ba a faɗan haka. Ba na baku labarin wani malami ba? Na baku labarin shigo yawa. Akwai waɗansu labaran suna nan guda uku latest suna zuwa, zan baku labari. In baku mugaye.